وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai sirri mai albarka. Wannan rana ta Juma'a, muna 1 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Disamba, watan 12 kenan a miladiya shekara ta 2023. Cikin ɗaya daga waɗannan littattafai da muke dubawa a irin wannan lokaci tsakanin magariba da isha, ko dai littafin hadisin nan na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasuli, ko kuma wannan littafi da muke karantawa na sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine littafin An-Nurul Yaqin. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, ita ce madubin rayuwar duk wani musulmi, musamman mumini, musamman musuni, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla rayuwar muminai a cikin rayuwar manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan aya ta cikin suratul Ahzabi ita take nunawa a cikin rayuwar manzon Allah komai yake. Shi yasa duk al'ummar da suka dukufa cikin nazari da tafakkuri a rayuwar Annabi da ƙoƙarin ɗabbaka ayyukan manzon Allah, to waɗannan al'umma ba sa karyewa, komai nasu yana ci gaba, ba za su taɓa jin kunya ba. Ba a taɓa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ji kunya ba, haka Allah ya yi alƙawari. Kai bari ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taye idan har kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za ku shirya, shirya ku tana cikin binsa. Shine wa in tu'i'uhu tahtadu, matakar kun bi shi za ku shirya. Bayan ma muna cikin shekara ta 5 a zuwan manzon Allah Madina. Wannan shekara da ta tattaro abubuwa da yawa, mun dai ji yadda al'amuran Ahzab ya kasance, gazotul Ahzab da maganar Yahudawan nan da suka cutar da manzon Allah. To yau kuma za mu shiga cikin wata mukuɗa babba wacce take an zubar da maza a cikinta. Shi fa lamarin manzon Allah sai dai imani. Yawa, Annabi ya fi gaban hankali, ba da hankali ake auna Annabi ba. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa takillu kilami inda wasu ilahi fa fihi sawa'un muqsirun wa aqurabs kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala mis. Ko wani gurin kadina jalalu rasulullahi ayyar fikriya, girman manzan Allah ya gigita tunanina. Wannan wace nukuda za mu tattauna a kanta? Nukudan nan ce ta maganar auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyida Zainabu binti Jahsh, auren da Allah ya aurar da Sayyida Zainabu yar Jahash a halara ta Kudisi. Babu maganar waliyin amarya, wakilin ango kan Allah ne, kuma shi ya zama waliyin amaryar, wanda shi kansa Sayyidina Rasulullah tare da baya tsoron komai, baya sharon kowa sai Allah, amma akan lamarin auren a farko kin bayyana wa mutane, sai da Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi. Ya Rasulullahi, kana ɗari ɗarin ka bayyana Zainab yar Jahash matarka ce, Kuma abin da ba makawa, Allah sai ya bayyana wannan abu. Sannan maganar Zaidu mijinta, wanda ya zama na bawa ne na manzan Allah, asalinsa bawa ne na Sayyida Khadija, ita ma ba ta shi aka yi. Ta ga ya kulla alaƙar ƙauna da hidima a janabin Annabi, ta bar wa manzan Allah shi. ‘Yan uwan Zaidu suka ji labari, Zaidu ɗan sarki ne, jikan sarki ne, tattaɓa kunnen sarki ne, basarake ne, amma gashi ya zama bawa a gaban manzan Allah. Kuma iyayensa sun yi tattaki sun zo har gaban manzan Allah. Wannan magana akan Zaidu mun sha maimaita ta musamman a guraren majalisu, saboda wato magana ce mai zurfi, magana ce wadda ko yanzu aka yi ta sai mumini ne zai iya haihuwa. Shi sa akan wannan so da yawa nake cewa da kaga Allah ya yi ka a zamanin manzan Allah amma ka zo a ƙarshe, eh ƙwarai da gaske zaka ce ina ma ka zo a zamanin annabi, ga ka ga annabi. To amma fa wani hanin ga Allah baiwa ne da ba a kawo ka a ƙaibu hayatin Rasulullahi ba, wala Allah da an kawo ka an kake irin wannan gumurzun a zubar da imanin mutum, mutum ya zama munafiki. A Zaidu bawa ne na annabi, mutanensa iyayensa sun zo takanas irin ta garin nan, kuma sun ga Zaidu ɗansu, suka ce da manzo Allah Zaidu ɗanmu ne. Ya ce to shikenan, ai yanzu ba sai kun kwanci Zaidu ba, za ku iya tafiya da ɗanku. Zaidu ya kafe ya ce Annabi Muhammad yake so. To ita ƙaunar manzo Allah ba ta faɗuwa ƙasa a banza ba, in dai an samu ƙaunar Annabi sai an samu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Zaidu ba ai ba sai an fanshe ka ba, kawai ka tafi. Shi ko Zaidu ya ce wallahi ya ga guri, ya samu annabi, ya riƙe annabi, ya so annabi, zama daram damdam a lamarin gurin manzon Allah. Tun daga sannan annabi ya ji daɗi, sai ce to tun da ka zaɓe ni, ni ma na zaɓe ka. Yanzu ba bawa na kake ba, sunanka Zaidu bin Muhammadin, Zaidu ɗan Muhammad. Ya zama ana kiransa Zaidu ɗan Muhammad, wanda al'adar Larabawa ce kafin a haramta wannan tabanni. Me a tabanni? Mutum ya samu wani ɗa saboda jin daɗin zama da shi, in bawa ne ya ‘yanta shi, kuma daga ƙarshe ya ce ai wannan bawan ma ya zama ɗansa. Haka aka dinga kiran Zaidu ɗan Muhammad, Zaidu ɗan Muhammad, Zaidu ɗan Muhammad. To akwai wata mace wace ‘yar uwar manzon Allah ce, da mahaifiyarta da mahaifin manzon Allah wato ‘yan uwan juna ne, babansu ɗaya, ita ce Umaima ‘yar Abdulmutallib, Abdullahi ɗan Abdulmutallib, kaga uba ɗaya suka haɗa. Wato amma ce ta manzan Allah ta haifi Zainab binti Jahsh, akwai aure tsakaninsu. A hannun annabi ta taso, ma'ana a gaban manzan Allah ta taso ita Zainabu. Balarabiya ce, bakurai, ai ba ma bayani tunda ce ‘yar uwar annabi ce. Kaga maganar Baƙuraishiya ce mai jini na daraja. Su kuma Larabawa Ƙuraishawa suna ganin kama haɗa wata ƙabilar da ba ƙabila ba Ƙuraishiya ba, kaman an auri mace ta ci baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa auren Zaidu da Zainabu, zayyin zayyin kenan. Ga zawaju Zaidun wa Zainab. Annabi ya haɗa wannan aure. Kuma Zainab ta dinga nuna ita fa mai matsayi ce, har ma ana yi mata gorin ai bawa ta aura, bawa ta aura, amma an yanta ki ya zama ɗa. To wannan abun ya ƙi yiwuwa, auren ya ƙi daɗi, kamar yadda za mu samu duk lokacin da Zaidu ya zo gurin manzan Allah, ran Zaidu ya ɓaci, sai manzan Allah ya ce ka je ka riƙe matarka. Gashi kuma tun a azal Allah ya kaddara Sayyida Zainabu za ta zama matar manzan Allah. Shi manzan Allah an sanar da shi. To kuma a ce mutum ya auri matar ɗansa, To anan fa aka faɗi. Amma kamar yadda za mu samu abun mamaki a cikin hadisin Imam Muslim, hadisi ingantacce, bayan wannan aure ya rabu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kira Zaidu, yace ka je ka ce da Zainabu ina neman aurenta. Babban magana, wallahi babban magana ce. Ko a yanzu ba wai magana bawanka ba, yaranka na kasuwa wanda yake ma tsaron kanti, wanda yake tsare ma kamfaninka ko wani abu, ka ɗauki wata mace ‘yar uwarka ka aura masa, auren ya ƙi daɗi, kuma kai ne wanda kake sasanta su, ya kama matsala ka ce ya yi haƙuri, ya kama matsala ka ce ya yi haƙuri, daga ƙarshe auren ya ƙare, ka ce kuma kai je ka je ka ce da waccan sakakkiyar matarka ina so zan aura. Wasu mata za su yi daman da biyu, daman shi zuga ta. To wannan abin sai da ya abu a cikin wasu daga waɗanda sahabbai ne suka zama munafukai. Amma Zaidu ya ce billahi azim, annabi yana cewa in je gurinta in ce annabi yana son aurenta, ya ce ina tawowa wallahi a babata na ganta, uwata na gani, ba tsohuwar matata ba. Ya ce wallahi kasa kallanta ne saboda kwarjinin ita, annabi ya ce yana son aurenta. Ya ce juya baya ne ma na ce Zainabu, Muhammadu Rasulullah ya ce yana son magana auren. Ita kuma da yake mace ce, ka san mace akwai jan aji, ka san abin da ta ce? Wai sai ta yi istihara. Ah, to ke da annabi Muhammad ya ce yana son ki, gurin wa za ki? Gurin Allah ba ya zaba ba, to Allah ne ba da ki. Wai a je a gaya mana Allah ita sai ta yi istihara. Haka yazo a cikin hadisin Muslim. Kaji mata, annabi Muhammad yana son ta, amma ta ce ita sai ta yi istihara, sai ta ba Allah zabi. To Allah ya riga, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra. Shikenan sai da ya zo ya gaya manzo Allah, kafin ka ce mai wannan, sai da yake kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci mai ɗakin ta kawai, an daura auren. Ba ma a ƙasa ba. Billahi lazi wannan sai ya zubar da maza. An gama aure kawai. Shi yasa kowace mace ta manzon Allah tana jin tana da alfahari a gurin manzon Allah. Sai da Khadija dai da mun ba ta da kishiya a iya zaman da ta a hannun annabi. Na san an san wannan. Ita sai da Khadija annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata kishiya ba har ta bar duniya. Amma irin su sai da Aisha kan ai ita kususiyarta ba ita ce budurwar da annabi ya aura ba. Ai a matan annabi dukkan su zawarawa ne. Budurwa wacce annabi ya aura ita ce sai da Aisha. Shi za take alfahari da wannan, ta gaya matan annabi babu wadda manzan Allah ya aura budurwa sai ni, in ji sai da Aisha. Baka san ita sai da Safiya ma wannan wacce take da dangantaka da Annabi Musa da Annabi Haruna ba, in ta yi magana a cikin gidan annabi sai matan annabi da ta yi magana ce dama ai ba Yahudiya ce, yau ba Yahudiya kuma har yayi wani abu. To wannan abun ya taka wa sai da Safiya, ta gaya manzo Allah, ya ce to idan sun ce ke ba Yahudiya ce, ki ce kin ji ke ba Yahudiya ce, amma ba Yahudiya ta ƙarfe, domin babanta Annabi Musa, kawuta Annabi Haruna, mijinta Annabi Muhammadu. Ya ce in akwai wacce take da wannan mutane kala uku ku kawo mu. Annabi Musa babana ne, Annabi Haruna kawuna ne, Annabi Muhammadu mijina ne. Ina wata wadda ta haɗa wannan? Shiru, ba sake magana ba har yanzu. To kowace tana jin matsayinta, ita kuma sai da Zainab binti Jahsh idan tafiya ta tafiya kowace tana alfahari ce a hab yau ku da a gaban yayan ku aka ja kawo loko, ni Allah ne daura aure na, Allah ne wali na. Kai tana da matsayi ba. To wannan mas'ala za mu tattauna yan uwa a cikin wannan littafi. Wannan ɗanɗano muka yi jiran rabo wanda ko iya nan ma aka taɓa yan gane. Yan gane. Saboda haka duk wannan littafi na An-Nurul Yaqin wanda yake shafi na 133 daidai. Zawaju Zainab binti Jahsh, maganar auren Sayyida Zainab binti Jahsh a cikin shekara ta 5 aka yi haka. Wa bi hadha al'am, a wannan shekara Tazawwaja alaihi salatu wassalamu, manzo Allah ya auri Zainab binti Jahsh, Zainab binti Jahsh, wa ummuha, sunan mahaifiyarta Umayma, amatu sunanta Umayma, amma ce ta manzan Allah, ma'ana baba ce, domin ƴar uwar baban manzan Allah ce. Ba da an tallaka ha maulahu, bayan bararren bawan manzan Allah ya sake ta, waye Zaidu? Shine Zaidu dan Harisa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shine bayan ya sake ta kenan. Kuma abin da bai mi magana akai ba za mu istidrakin sa mu shigar da shi. Tunda Zaidu ya saki aurensa ya ƙare da Sayyida Zainab, kuma ya cinye jarabawa, shine ba aka auri matar da ya saki, kuma yana sahabin annabi, kuma iyadda ya karɓa ya sallama, kuma ta zama babarsa, in ji shi. To Allah ya ce to tunda kayo annabi Muhammadin mu haka, za mu yi ma alfarma mu bar sunanka a cikin Alqur'ani ila yawmil qiyamati. Duk sahabban nan masu daraja in ka ba da lissafi tun daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu, Sayyidi Talha, Usama bin Zaid da makamancin su Abdurrahman bin Auf da al-asharatu mubashshiruna da ashabur Ridwan da ashabu Badr, duka ba sunan kowane sahabi a cikin Alqur'ani sai Zaidu, saboda wallahi ya cinye jarabawa. Shine bararren bawa nan nasu Zaid dan Harisa. Wa kana min amri zawajiha, ya kasance daga al'amarin auren nan nata ga Zaidu, anna Rasul sallallahu alaihi wasallama khatabaha lahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema wa Zaidu auren Sayyida Zainabu. Shine fata'affafa ahluha, sai mutanen da suka dinga kamewa suna jin yaya za a yi wannan bawa bararre ya auri basharifiya, wato mai asharaful kabila kenan, wato mafi kololuwar dangi shine asharaful qaba'il. Dama tun a cikin sira ta farko an ce wahiya asharaful qaba'il ko asharaful qabilatin, ita mafi sharifiya irin wannan. Min zalika suka dinga wato kalubalantar abin, limakaniha fi sharafi, saboda matsayinta a wajen ɗaukaka wanda yake asharafil azim, ɗaukaka mai girma. Fa innal araba, domin su larabawa kanu yakrahuna tazwija banatihim, su larabawa musamman qurayshawa ɗayan Bani Abdulmanaf suna kin su aurawa wani mutum ƴaƴansu mata minal mawali, musamman a ce bayi ne, bararrun bayi a ce sun aura musu. To wannan abin yana zama kama aibu ne a tare da su, saboda suna ganin sun kai su kaskantaccen matsayi, kaman ba kufi'i ba ne, ba tamkarta ba tamkarsa bace wannan, kamar ta fi ƙarfinsa a aure. Wa ya ta iduna, suna kudurewa Allah kafa'a min siwahu, cewa duk wanda ba su ba, ba yi daidai da su ba, ba irin su ba ne, zaran ba irin yadin ba ne, suna ganin haka saboda matsayinsu, kuma suna da matsayi. Duk da dai musulunci ya zo ya riga ya daidaita wannan, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To amma dai su a farko haka suke. Wa Zaidu, shi ko Zaidu, wa in kana rasulu yatabannahu, ko da dai manzo Allah ya ce ɗansa ne, amma dai suna ganin ai ba shi ya haife shi ba. Har yanzu duk da annabi ya ce ɗansa ne, suna ganin ba ɗansa ba ne na haihuwa. Walakin hadha la yalhaquhu bil ashrafi, yin hakan ba zai riskar da Zaidu a cikin dangin sharifai ba suke gani. Falamma nazala qawluhu ta'ala fi suratul ahzabi, to bayan an yi haka nassin nan a cikin suratul ahzabi, Allah sai ya gaya wa Zainab binti Jahsh da ƴan uwanta, Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahu al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa ma kana lil mu'minin, ai tunda wannan aure manzo Allah ya baiwa Zaidu Zainabu, ai bai dace ga wani mumini a cikin ƴan uwan Sayyida Zainabu ba, wala mu'minatin, ko ita kanta Zainabu ko kuma wata ƴar uwarta, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah sun zartar da lamari, ay Lahum al-khiyaratu, a ce suna da wani zabi, ko an takuna lahum al-khiyaratu a wata ruwaya, a ce suna da wani zabi. Kuma wannan aya ta jake zata ila mil qiyama. Mumini na gaske in dai ya ji an ce annabi ne ya ce, to kanka ce ai da akai haka. Mumini sallamawa yake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Allah ya ce. Saboda haka mumini baya cewa ga zaɓin sa in dai annabi yayi abu kaza. Min amrihim, daga al'amarinsu. Allah ya ce wa man yasillaha, wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mai nisa. Aya ta 36 kenan a cikin suratul Ahzab. Lam yaraw buddan min al-qabuli, yan uwan Sayyida Zainabu da ita Zainab din sai ga babu makawa, dole su karɓi wannan umarni na manzon Allah. Falamma dakhala alaiha Zaidu, yayin da Zaidu ya shiga gurin Sayyida Zainabu, ararhu min kibriyaiha, sai ta dinga nuna masa izza, ta dinga nuna masa jin girma. Ita ba har yanzu gaskiya auren nan ba bai ba dace da ita ba, ba mijinta ba ne, ita ba ajinsa wace. Shine min kibriyaiha. An ana duba gurin tana ganin cewa wannan fa bai dace da ita ba, tana nuna masa matsayinta. Min kibriyaiha wa azmatiha, da girmanta. Malam ya tahammalu, ka san mata an ba sa son mijin aure, sun dinga yin abubuwan da za su tuguna masa har ya gaji. Allah rawa mu da auren kiyayya. Eh, yawa, in mace ba ta son mijin da aka aura ta ba za ta dinga tuguna, ta san hanyoyin da za ta dinga kunna shi. Ta dinga yin irin wannan abubuwa, ta dinga yi, ta dinga yi. Zai da ya gaba sarki sai Allah, amma dai yana zuwa gurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ni kuma tana sakin ta zan. Annabi yana cewa kai haƙuri, amsik alaika zaujaka wata illa, ka riƙe matarka kai haƙuri. Fashtaka hali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo kana gurin manzo Allah, fa amarahu bi timaliha, ya umarce shi yayi haƙuri, yayi haƙuri, zauna da ita, wa sabri, ya zauna ya haƙuri alaiha da ita, ila an bakan nafsu, har tura ta kai bango, har lokacin da tura ta kai bango, ran manzo Allah sallallahu ran sai na Zaidu ya kuntata. Fa akhbarahu bil azmi ala talaqi, ayati ya Rasulullah, ni ba gaskiya matan nan ta fi ƙarfi na, na yi na yi ta sarrafa gare ni bata yi ba, zan sake ta ya Rasulullah. Wa karrara zalika, annabi yana cewa ka riƙe matarka ka yi haƙuri. Walamma kanat al-ishra, yayin da wannan zamantakewa tsakanin Zaid da Zainabu shine baina mithla hadaini zawjaini, tsakanin waɗannan ma'aurata guda biyu, ya zama darban min albas, ya zama buga misali ma na wasa da hankali, ta ne masa wasa da hankali, ta ne masa raini. To sai abu ya zo ƙarshe, a lokacin da auren ya ƙare, amara Allahu nabiyahu an yatazawwaja, sai Allah ya ce da manzon Allah, to tun azal matar ka ce. To kaga za a ce ya auri matar ɗansa ko? Kuma haka aka dinga faɗa, wanda suka faɗa ramin hallaka suka faɗa. Eh, wanda suka faɗa haka dai. Wannan ya zo a cikin hadisin nan na wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin nikah, hadisi na 1428, a babi na 15, babin da Imam Muslim ya kashi a cikin maganar auren sai da Zainab Tijash da kuma saukar ayar hijabi, wanda shi kansa hijabi wanda tsaron mata kenan a wannan shekara ta 5 ya sauka. Wa isbatu walimatul irs, da kuma halaccin tabbatar da yin walima in an yi aure, duk a cikin wannan hadisi wannan Imam Muslim haka ya zo min hadisi Anas, daga hadisin nan na sayyidina Anas, Allah ya kare ya gare shi. Bayan wato ma an yi walimar ta manzon Allah, su sahabbai har suka zauna a gidan Annabi suka kibta a auren Zainab din. Annabi ya yi walima, babbar walima, ai ya gayyaci sahabbai, kuma bayan sahabbai sun ci abincin walima ma sai suka zauna suka ƙi fita. Annabi ya zagaya shi da sayyidina Anas, ya shiga wannan ɗaki na matansa su gaisa, su ce ya Rasulullah, ya amarya, Allah ba da zaman lafiya. Ya koma wancan ɗaki su ce ya amarya, Allah ya ba da zaman lafiya. Sai annabi ya dawo kuma sai ya tarar sahabban nan sun shantake a ɗakinsa. Shi annabi yana jin nauyi, Allah ya ce kai ku tashi ku tafi. Annabi nauyin ku yake ji, ni ba na jin nauyin ku. Haka Allah yake da manzo Allah. Eh, ya ce ba Allah ya ce ni ba na jin nauyin ku.
Ya za a yi annabi na yayi sabuwa amarya ku zo kun ci kuma kun shantake, kowa ya kama gabansa. Aya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku waɗanda kuka imani kar ku kuskure ku shiga gidan annabi ma daga yau, illa an yuzana lakum ila ta'amin, sai dai in an yi muku izini ga abinci ya gyaru, ghaira nadirina inahu, amma kar ku je kuna sauraron a dafa, kar ku je gidan annabi tukunya tana kan murhu, ku bari sai an gama. Ghaira nadirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu, amma idan an gama abinci aka ce ku shigo, ku shigo ku ci. Fa idza ta'imtum fantashiru, idan kun gama cin abinci kowa ya kama gabansa. Wala musta'nisina li hadith, kara ɗaya hira a gidan annabi, mun hana daga yau, in jiwa in ji Allah. Saboda ya zaga annabi ya zaga ya za same su, ya zaga ya za same su, ya zaga ya tafi ya dan daga musu kafa kuma ya dawo sun ki tashi, kuma su gane ba. Allah ya ce kowa ya kama gabansa daga yau, kuma saki takura annabi Muhammad. Kaji fa shi ba annabi ne, wasu za su zo daga wani gari suna kiransa ta bayan gida. Eh, har ɗakunan annabi sura ce guda, sura guda Allah ya saukar a ɗakunan gidan annabi, suratul hujurat. Wasu sun zo suna cewa ya Muhammadu fito kai mana hukunci, mu ba yaƙan mu kai ba, zuwa muka yi muka sallama maka kawai. Allah ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗanda suke kwalla ma kira ta bayan gida a kasaruhum. Ai ka ƙara ai kai Allah ma ai yanzu kuma ba goge wannan aka sarruhum ba. Ai la yaqiluna, Allah ya ce ko ma ma'ana la yaqiluna. To yanzu an jikokin su da ƴaƴan su waɗannan kabila ai yanzu suna karanta wannan nasir. Abin da yasa Allah ya ce da su aka sarru la yaqiluna, za su ga suna kwalla annabi kira suna daga bayan gida. Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. To wannan din ma haka aka yi ce da sabai su tashi, su tashi. To kaji yadda wannan karatu yake. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ka magana, yake ka maganar a nan, yake Zainabu ba da dalaqiha. To ita sai da Zainab bayan ai sakin, bayan sakinta da Zaidu yayi hasaman, saboda Allah yanke wannan tabanni, lizalika shiqaq, waɗannan abu, wannan abu na tabanni wanda yake zama mai matsala min jihati, na wani ɓangaren kenan. Wa hibzan li sharafiha, kuma Allah ya aura wa manzon Allah Zainab ne saboda a kare matsayin nan nata, saboda ita 'yar dangin Larabawa Qurayshawa ce, kada ta tafi wani kuma kaskantaccen gurin a sake samun wannan. Allah sai kare matsayinta saboda an yubi'a ba'da zawajiha bi maula, kada matsayinta ya tozarta bayan auren nan nasa da ta yi da bararren bawan manzon Allah, min jihatin ukhra, ta wani ɓangare daban. Walakin na rasulullah, sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewar al'adar larabawa ta gudana, idan ka ce wani ɗanka ne to ya zama ɗanka har gadonka zai yi, kuma a ce ya saki mace ka aure matar ɗanka, to tunda ko ba shi ya haifi Zaidu ba, lalle ya halatta. Shi sa Allah ya haramta tabanni din, yanke shi. Shine walakin na rasulullah khashiya min lawmil Yahudi, sai manzon Allah ya taka tsantsan a bisa sharrin zargin da Yahudawa za su yi masa, wala arabi, da kuma su larabawa, tunda al'adar su ba ta cewa a yi aure na ɗan tabanni in ya saki mace. Lahu fi zawaji, a fi zawaji cikin aurensa, bi zauji ibnihi, da matan nan ta ɗansa. Faƙala li Zaidin, sai manzon Allah yake gaya wa Zaidu a duk lokacin da ya ce zai saki Zainabu, amsik alaika zaujaka wattaqillah, ka je ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Haka ne Allah ya faɗa, wa in taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi, tuna lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka yi masa ni'ima, kana ce masa amsik alaika zaujaka, ka riƙe matan nan taka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah. Allah ya ce da manzon Allah, mun san masoyin nan namu, eh, mutum fi nafsika, kana dakatar da wani abu, kana koyi wani abu a cikin ranka bayan tun azalmin gaya ma matarka ce. Mallahu budihi, abin da Allah zai bayyana shi, wata kashan nasa, kana taka tsantsan da azo da mutane da wani abu na girim, abin da ba su saba ba a al'adarsu, shine wata kashan nasa. Kullum a nan ana nunawa a cikin al'ummar da ba su saba ganin abu ba, bin su sai a hankali.
Bin su sai a hankali. Akwai abin da yake halal ɗin ce ma kafin ka aikata ta sai ka yi takatsantsan a cikin mutane amawa. Manzan Allah ya nuna haka. Wata kashen nasa, kana taka tsantsan da maganganun mutane. Wallahu ahaqqu an takhshahu, Allah shi kake jin tsoro ko ya Rasulullahi. Har zuwa ne ƙarshen aya, aya ta 37 kenan. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaji yanda lamarin Allah yake da manzon Allah. Dama fa sha'anuhu sha'anu ajibi. Shi lamarin annabi lamari na mamaki. Wa akhadha fi nafsihi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan abu a cikin ransa, a cikin zuciyarsa, ma abadahu Allah, abin da Allah ya bayyana shi. Fabatta Allah, Allah ya bayyana hukumahu, hukuncinsa, bi ibta'i hadhihi alqa'ida, da ɓata wannan al'ada ta Larabawa, ka'ida kenan. Wa hiya tahrimu zawjil mutabanna, shine haramcin matar wanda aka yi masa tabanni. Mutabanna zai zama ba mutabanni ba, wannan yawon din ba ita, zai zama mutabanna ne wanda aka yi tabanninsa. Shi almutabanni wanda ya tabannin kenan. Anan almutabanni Rasulullah, almutabanna Zaid bin Harisa. So sai Allah ya lalata haka bi qaulihi, faɗin Allah fi suratul Ahzabi, a cikin suran nan mai faɗin girman manzon Allah, falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaj adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Falamma qada Zaidun, yayin da Zaidu ya idar, auren ya kare, da Zaidu ya gama min ha wataran, ya gama wato aure da ita, da ya gama waɗaru ana nufin buƙata, ya gama aure da ita Zainabu, Allah ya ce zawwajnaka, mun aura ma ita ne, likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada wani laifi ya zama ga wani mu'mini a nan gaba. Mu'mine ba su da laifi fi azwaji adiyaihim, a cikin auren matan ƴaƴansu na tabanni, idza qadaw minhunna watara, in dai su ƴaƴan na tabanni wato sun gama auren da waɗannan matayen. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah abin aikatawa ne, maf'uli ne a maf'ulin. Wa kana amrullahi maf'ulan, al'amarin Allah abin aikatawa ne, maf'uli ne a ma'aunin maf'ulin. Ko ba gane ba? Wa kana amrullahi maf'ulan, al'amarin Allah abin aikatawa ne, maf'uli ne, kuma aka sake aka kawo sunan maf'ulin. To dai an gane ne. Suratul Ahzab aya ta 37 har zuwa aya ta 40 daidai. Thumma inna Allaha harrama tabanniya, sai Allah ya haramta ma tabannin alal muslimina, ga musulmai gaba ɗaya, lima fihi min al-ibrari, saboda akwai cutarwa a cikin sa. Wa anzala fihi fi suratul Ahzab, ya saukar da aya nassi a cikin suratul Ahzab ne. Allah ma ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Annabi Muhammad ba baban kowane sahabi ba ne. Ba aya tana nufin manzo Allah ba shi da yaya maza ba. Dan mun faɗa wani ya ce wannan aya ta nuna annabi ba shi da yaya maza. Annabi yana da yaya maza. Ina ka kai Alqasim, ina ka kai Abdullah, ina ka kai Ibrahim al-Mu'azzam, amma duk suna yara. Sai aka ce min rijalikum, manyan mazajen cikin ku. Annabi ba baban kowane sahabi ba ne, sai dai ya zama baba na ruhi kawai. Abal kauni wal ajwadi, abal kauni wal ajwadi. Aba ahadin min rijalikum, ba baban kowa ba ne, walakin rasulullah, sai dai manzon Allah ne shi, wa khataman nabiyina, cikamakin annabawa. An rufe annabta ma da manzon Allah, ballantana risala. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah masani ne ga dukkan komai. Wa min hadha hini, daga wannan lokaci ne sara ismu Zaidin, sai sunan Zaid ya koma Zaid bin Harisa, ba Zaid bin Muhammadin ba. Sai aka ci gaba da kiransa Zaid dan Harisa badala mai canjin a ce masa Zaid bin Muhammadin. Wa abdala bidhalika, Allah ya canja wannan suna, anna zikra ismihi, hakika ambaton sunan Zaidu, Allah ya sanya sunan Zaidu a cikin Alqur'ani, fi Qur'anin, a cikin wannan Qur'ani yutula, ana karanta wannan suna na Zaidu ala marrid duhuri wal a'wami, zuwa shekara da shekaru, abadan abad, zamanin nika da shekaru. Yaqulu mu'arrikhuna, masu wato tarihi, malaman tarihi Suna faɗa wajibul maqasid sabila, da wanda suke da gurɓataccen tunani lamarin annabi sai an yi takatsantsan nan. Wasu sun faɗa rami akan wannan ƙabi'a ƙwarai da gaske, sun hallaka daga cikin ma malaman tarihi din. Wai abin da suka ce, ai annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya je gidan Zaidu, shikenan sai iska ta yaye, sai ya ga jikinta, sai ya sha'awarta. Subhanallah. In banda ya zama dole ai ba za a karanta ba, amma tun da an rubuta wani in ya gani hankalin sai ya wani wajen. To ala ya halin dai shi fa manzon Allah duk abin da ya nassin Allah ne, ba a tuhuma a lamarin manzon Allah. Su wasu malaman tarihi suka ce ai to da yake tunanin su yayi kasa fi hadhihi qissa, a wannan kissa abin da suka faɗa sun faɗi aqwalan, mugayen maganganu, la tajuzu, ba zai halatta ma a ce mumini ya yadda ba, illa liman ba arshuduhu, sai dai wanda shiriyarsa ta bata. Eh, wa lam yufaqihi haqiqata ma yaqulu, bi fahimci haqiqan nan abun ma da yake faɗa ba. Fa innahum yadhkuruna, ai suna faɗa a cikin maganganu na ƙarya na ƙazafi a janabin manzon Allah, annar rasula sallallahu alaihi wasallama tawajjaha yawman, wata rana ai manzon Allah ya tafi li ziyarati Zaidin, wai zai ziyarci Zaidu, fara'a zawjahu, wai sai ya ga Zainabu matar Zaidu, kaji fa musadifa a bagatatan, sai ya ganta bagatatan, kaji matar da ta taso a gidansu tun tana karama take gabansa, kuma shi bai ɗauke ta mai bayar. Eh, amma da yake su masharranta makiya ba sa rabo da inda za su bakula, wai sai ya ganta bagatatan, li'annar riha rafa'at sitra, sai iska wai ta ɗauke lullubinta anha, fa waqa'at fi qalbihi, wai sai annabi ya je yana son Zainab, wai sai annabi ya je yana son Zainab a lokacin. Fa qala subhanallah, sai manzon Allah ya ce subhanallahi, wai saboda kyanta. Falamma jaa zawjuha, wai da Zaidu ya dawo mijinta, zakaran lahu zalika, tace annabi Muhammad ya zo amma iska ta ɗauke sutura ta, ya ganni kuma na bashi sha'awa. Subhanallah.
A'udhu billahi.
Eh, wai na bashi sha'awa ta gaya masa. Lizalika fara'a bil wajib, fara'a min al wajibi, sai shi zai da ya ga mutum da annabi Muhammad yana son ta, to ai wajibi ne ya rabu da ita. Fatawajjaha, ya to wurin annabi, fa akhbara rasulullahi, ba manzon Allah labari bi azmihi, wai zai sake ta, fa nahahu, sai annabi ya ce kai ya sake ta, an zalika har zuwa ne ƙarshen magana. To wannan magana ƙarya ce. Eh, wannan magana ƙarya ce. Kuma shi ilimi dama amana ce, duk abin da aka sami irin wannan tuntube a fito da shi a mutane bayani, don wani hankalinsa yana da rauni. Li kulli da'in mulabbi, duk wani mai kira za a samu mai amsawa. Saboda haka wannan magana ba gaskiya ba ce. Wa hadha mimma yukazzibu, wannan yukuzabu, wannan yana daga abin da ake karyatawa ma, anna nisa al-arabi, to ai su matan Larabawa ma, lam takun qablu zalika ta'arifu sitara wujuh. Ai ta nake a shekara ta 5 aka saukar da hijabu. A wannan shekara ai ta 5 aka saukar da hijabi, sitarar mata, ko annabi bai ganta ba kafin a saukar da ayar hijabi? An fahimci karatun nan kuwa? Cewar iska ta ɗauke mata sutura ya ganta. Eh, da bai santa ba, a gabansa ta sa su. Kuma shi kansa hijabin ma suturar mata sai a wannan shekara ta 5 haka. Ai ba magana cewa wai a sannan annabi ya ganta. Kaga labarin kenan ƙarya ne in an bi diddigi kenan. Wa Zainabu bintu Amati, to ai Zainabu yar ammarsa ce. Wa asalamar qadiman, kuma ta musulunta tun a Makka fa ta musulunta. Qadiman, tuntuni ta musulunta. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, annabi yana Makka ta musulunta. Fa kaifa lam yaraha, to wai yaya kuma a ce annabi bai taba ganin ta ba? Lam yaraha, a ce bai ganta ba. Wa qad madha ala islamiha nahwu 10 sanawatin. Bayan ku idan ka hada shekarar da ta musulunta tun a Makka, ka hada shekara ta 5 ta Madina, wajen shekara 10 kenan, a ce annabi bai ganta ba sai sannan. Kaga magana ƙarya ce kenan. Wa hiya bintu amati, kuma yar uwan mahaifinsa ce. A ce bai ganta ba illa hina ma rafa'atir rihu as-sitra, sai a lokacin da iska ta ɗauke lullubinta, musadafa da gaggawa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa allazi zawwajaha Zaidan, shi ba annabi shine ya aura Zaid ita.
Dan ka san ya riga ai ya san tuntuni. Walau kana lahu fiha ragaba, to ai da manzo Allah yana da ragabatu hubbin, da akwai kudayin ya aure ta shi manzon Allah, au ishiqin ko ƙauna, da tazawwajaha, da zai aure ta ai huwa shi manzon Allah, wala mani'a yamna'u min zalika, ai ba wanda zai hana manzon Allah ya aure ta farko da ya uwarsa ce kuma sahabiya. Wannan dai wani abu ne Allah ya zartar da shi saboda a rikita masu ƙaramin imani. Allah ya raba mu da zamiya. Dama suratul Ahzab da suratul Nuri sun kawo abubuwan da wasu sun yi ridda, Allah ya kare mu. Kuma ko yanzu sai ana bayyana mutane haƙƙin manzon Allah. Shi ba haƙƙin manzon Allah, duk abin da annabi ya Allah ya buga masa stamfi. Duk abin da annabi ya Allah ya buga masa stamfi. Ehe, kaji yanda al'amura su. Yana cewa wa man minna ya tasawwuru, yanzu a cikin waye zai tunani, gurɓataccen tunani, cewa annas sayyidal akrama, wannan shugaba mafi girma, ya kulu liqaumihi, annabi ya faɗa da nassin Qur'ani, annahu mursalun, shi manzo ne min rabbihi. Kowa ya san annabi Muhammad manzo ne daga Allah, kuma yardajen manzo, kuma daga ulul azmi, kuma katimul anbiya ne, imamu rasuli. To wannan annabi mai girma ya zo ya gaya mana, ya karanta, wa yatlu alaihim, yana karanta wa al'ummarsa sabaha masa'in, safiya da yamma, cewa Allah ya umarce shi, amara Allahu lahu, Allah ya umarci manzon Allah bi kauli da fadan sa fi suratul Hijri, a cikin suratul Hijr al-makkiyya. Suratul Hijr ai sura ce Makkiyya. To annabi ya karanta wa al'ummarsa wannan nasi: la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Annabi ne ya ce Allah ya ce masa kada ka sa ido ga matansu. To kuma ya kuma annabi zai je kalli matan zai? An gane karatu malam kuwa? Ana jin ba gane ma karatu ba ku lukwai wani waje. Shi abin da malam yake so ya gaya mana a nan, idan mun fito da tunanin, annabi ne ya ce Allah ya ce masa la tamuddanna aynayka walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Anan Allah ya faɗa a wannan nasu kuma na cikin suratul Hijri, la tamuddanna aynaka, kar ka kulam, kakka mika idan kama ya Rasulullahi, ila ma matta'ana bihi azwajan, zuwa ga wanda muka bashi mataye ko kuɗaɗe ko wani abu. Ai wannan malami na kirki ma wanda ya samu kana'a ba zai taɓa tada hankalinsa akan sai yayi kaza, ya sai kaza, ya sai kaza, ya wuri kaza ba, saboda ba duk abin da kake so kake samu ba. Idan mutum masani ne zai samu kana'a, hankalinsa ya kwanta, abin da ya zo ba ni'ima, abin da bai zo ba shikenan ya je ya huta. Ai Bahaushe yana cewa da so samu ne, to ashe so ba samu bane. To shugaban annabawa, shugaban halitta, Allah ya ce ba ruwanka da kallon ma me suka mallaka na dukiya ko mata. To kuma sai kuma ya warware wannan, ya kalli matar Zaidu, matar ɗansa. Wancan dai kadiya aka kawo dan a gwada imaninmu. An gane? Yawa, wannan kaga cikin suratul Hijri aya ta 88. Wa fi suratul Taha al-makkiyya, kuma mu sake komawa dai akan masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Zainabu da ya baka tatan. A cikin suratul Taha ita ma ai Makkiyya ce aidan. Allah ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bi azwajan minhu. Ya Rasulullahi, kada ka dinga sa ido kana kallo zuwa ga waɗanda muka ji yadda shi daɗin, wato daɗi na rayuwa ko kallo ga mataye, ga matayensu. Zaharatul hayati duniya, wannan wani zahara ne, wata fure ne kawai, wani fure ne, wani kyalkyal ne na rayuwar duniya. To annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine mafi biyayya ga alqur'ani. Dan an tambaye sai da Aisha yaya halin manzon Allah, tace kana khuluquhul qur'an. Dabi'un manzon Allah alqur'ani, duk wani abin da kaga alqur'ani ya kawo annabi ya aikata shi. Bari dai mu da mu ake, kada mutum yana matsayin malami ko almajiri ya dinga tada hankalinsa akan dole sai ya ji daɗi ta ƙarfin tsiya ko ta ha maza ha mata. Ana samun irin wannan. To da mu ake. Dan kai haƙuri komai ma sai iya zuwa. To in ma abin bai zo ba, tunda aka yi ka ba an sallame ka ba.
Allah.
Da Allah. Tunda aka biya kai, Biya kai tun da kai ka ya sallame ka, sai dai dan ƙari kawai wasu alhul mazid min fadli wa ƙarami. Summa huwa ba'da zalika, kuma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan nan ya da kullu baita rajulin, ya shiga gidan mutum min muttabi'ihi, daga mabiyansa, wayan zuru ila zawjihi, kallo zuwa matarsa ba za ta fitar da gaggawa, summa yastigi zawaja, kuma ce ya yi aurenta. Wannan abin da ba zai yi ba ne. Bai dai hikima ta Allah, in yi abu akwai abin da yake so ya zartar. Inna hadha, lalle yin haka, la'amrin, al'amari ne, la'amrun azimun, la'amrun ba li'amrin ba ne. Lalle wannan abin al'amrun azimun, abu ne babba wanda tashkuru bi zalika suduruna, wanda ya kamata irin za mu su gano haka. Walau hadasa, da a ce wannan abin ya abu amra misla min aqallin nasi, in wannan ce a ce daga mutumin da yake ma ba kowa kowa ba, ba ma wani mai daraja ba dai, amma a cikin jama'a a gan shi ya auri matar ɗansa, ko ya je ya ce ai shikenan ya je ya ga ta bai sha'awa ne, to ai da darajar mutum ta yi ƙasa. Bari dai shi Allah yana hukunta wani abu ne a lamarin annabi saboda ya kwankwasa imanin mutane. Shine abin da yake faɗa, shine la'iba da an aibata shi akai alayhi akan haka. Fa kaifa biman ijtama'at kalimatul mu'arrikhina, to yaya kwa da wanda kalmomin masu tarihi kowa ya haɗu ala annahu ahsanun nasi, a bisa cewa shi manzon Allah shine mafi kyawun mutane hulukan wajen ɗabi'a, wa abadahum anid duniya ko daga wato anid danaya, wato ya shine mafi nisantar halitta daga danaya, kaskantattun abubuwa, ba wai duniya ma ɗaya ba. Addanaya jami'in duniyoyi ne. Abinda ake kira dama a duniya ai kaskantacciya kenan. Shi annabi ya fi duk halitta nisantar kaskantattun abubuwa. Wa ashadduhum zaka'an, ya fi su ƙarfin tunani, wa firasatan, da kuma hangen nesa. Manzo Allah ya fi kowa hangen nesa. Hatta madahu Allah bi qawlihi fi surati Nun, kai wannan ta ja har Allah ya yabi manzon Allah a cikin suratu Nun. Me Allah ya ce? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Mara ya kata. Allah ya ce hakika kai ya Rasulullahi, wallahi kana kan dabi'a mai girma. La shakka, babu makawa, inna hadhihi khurafa, wannan tatsuniya shine khurafa yi, wannan tatsuniya ta zo mu jita, mimma yulhaqu bi khurafatil garani, yana daga abin da ake riskar da shi daga khurafa na ta garani kuɗin nan, cewa annabi ya yi sujjada ga gumakan Maka. Ai wasu fara a ƙarshen suratul Najm ko cewa annabi ya yi sujjada ga gumakan Maka, yana daga cikin tatsuniya. Wa ba'aha a ada'ud dini, wannan dai makiya addini ne suke bincike don su raba wa mu'minai hankali, kuma har yanzu ba su haƙura ba, suna da irin wannan da sisa da kwakwale-kwakwalen cewa sai sun nuna cewa annabi ba mai gaskiya ba ne, annabi mai gaskiya ne, bari ma shi ne gaskiya ɗin. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa ba a ada'ud dini, makiya addini ne kawai suka aje wannan tatsuniya ta turo mu jita, liyasulu biha ila aghradihim, dan su cimma bukatarsu. Walhamdulillah, mu dai godiya ta tabbata ga Allah. Kad naqabatil aqlu wal naqlu wal aqlu, wannan wato tatsuniya a hankalce ma hankali yayi fatali da ita, haka nassi kuma yayi fatali da ita. In aka ce aqalu hankali, naqalu kuma nassi, ko na alqur'ani ko na hadisi. An gane? Da hankali da nassi sun yi fatali da wannan magana cewa annabi wai zuwa ya ga Zainabu bagata. Falam tabaka shubhatu, ba wani rikici, ba wani abin da yake abu ne wanda yake mai rikici, ba wata shubha yanzu, babu wani abu mai rikitarwa fi annal haqiqata, haqiqan nan magana, ma naqalnahu laka awwalan, abin da muka gaya ma dai tun a farko, Allah ya kaddara a azaliya zai aura wa Sayyida Zainabu shugaban halitta, haka Allah ya nufi. Shi ko malikul muluki idza wahab la tasalanna an sabab.
Mamallakin mamallaka idan ya ba da abu ba a cewa mai dalili. To ba Allah ya ce fa'alun lima yurid, shi mai aikatawa ne ga abin da yayi nufi, kuma la yus'alu amma yaf'al. Mun ga ma tun a farko. Wa huwa alladhi, shi wannan shine wanda yustafa ake fa'idanta da wannan nasi min alqur'ani sharifi, daga alqur'ani maɗaukaki. Qala ta'ala fi suratul Ahzab, har yanzu dai a cikin Ahzab ake tawura da yake an kawo hijira an kawo kalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin ga wanda kai ni'ima gare Allah ya masa ni'ima, wa namta alaihi kai ni'ima gare shi, ka gaya masa amsik alayka zawjaka wattaqilla, riƙe matarka ka ji tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana riƙewa a cikin zuciyarka abin da Allah zai bayyana shi na matsayinka, wa takashan nasa, kana taka tsantsan kabsa abin da Larabawa ba saba da shi ba, ga shi kuma Alqur'ani ya tabbatar. Wallahu haqqan takhsha, Allah kake jin tsoro ya Rasulullah. Falamma qada Zaidun minha wa dara zawwajnaka halikai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun. Lokacin da Zaidu auren sa ya kare da ita, muka aura ma ita saboda kada wani laifi ko kunci ya kasance ga mu'minai. Fi azwaji adi yayi ma cikin auren matayen ƴaƴansu da tabanni idza ka zo min kuma wa tara idan bukatun su ya kare. Wa kana amru llahi maf'ulan, al'amarin Allah abu aikatawa ne. Haka ne cikin suratul Ahzab ne. Wallazi abdahu Allah, shi abin da Allah ɗin nan ya bayyana, huwa zawaju, shine mallahu budihi, abin da Allah yake so ya bayyana. To me Allah ya bayyana? Abinda Allah ya bayyana ɗin nan huwa zawajuhu biha, shine auren manzo Allah da Sayyida Zainab. Walam yubdi ghayra zalika, ba abin da ya bayyana in ba haka. Wa hadha alquran a'zamu shahidin. To ayi alqur'ani shine kololuwar shaida. Inda aka ce alqur'ani ya shaida ka, ai an gama kuma. To alqur'ani ya shaidar manzon Allah. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum abin da ake ga mana manzon Allah imani. Abinda kaga annabi yayi shikenan. Bakar tuma akwai abin da yake kususiya ce ma ta manzon Allah. Shi kadai aka ba wannan. Ta ne ke suratul Ahzab ce take cewa wa mar'atan mu'minatan in wahaban nafsa halin nabi. Idan fa mace ma ta zo ta ce ta ba manzon Allah kanta, in annabi yana so, in aradan nabiyu Allah yake, idan annabi yana so an yasan kiyaha, in yana so ya aure ta shikenan an gama. Me Allah ya ce? Khalisa tallaka, kai kaɗa ne wannan, min dunil mu'minina, ba tare da sauran mu'mine ba. Shi annabi na daban ne a gurin Allah. Shi sa sai da Aisha so da yawa take cewa ni dai ina ganin Ubangiji kullun jira yake kawai abin da kake so yi.
La ilaha illallah.
Ba shi dama Allah annabi ne alƙibla. Mun yi karatu da safe ɗazu cewa shi Allah ba annabi ya ajiye duk abin da ka tinkari annabi da shi Allah zai ma. Yanzu a salati Allah yana salati dama. Allah yana salati a cikin suratul Ahzab da kuma inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah salati yake, mala'iku suna salati. Allah sai ya ce da mu'minai masu imani ba musulmai ba, ku yi salati ga annabi. To yanzu mumini zai ce ya Ubangiji to ya za a yi salatin? Yanzu abin da mumini zai faɗa a halar Allah, to Allah yi salati. To da ya yi? To ita ce ƙa'idar kuma. Kai salatin da za ka yi, ka ce Allahumma ya Ubangiji salli ala sayyidina Muhammad. Kaga ta kai Allah yi. Yanzu ala sabil misali wallahi al-masalla ala da Allah zai ce a ta ne baka yi salati. Eh to Allah na buga na buga. Kai ya ce to ni zaka ce in yi? Dama ya ce dama ni ina yi sai ka sa ni yi. To amma duk da haka da yake annabinsa ne, ta wajen annabi ka biyo sai ka ce masa Allah. Shi za malaman nahawu ta suke cewa fi'ili du'a'i.
No.
Fi'ili amri ne a zahiri, fi'il amri ne a nahawu, amma sunansa fi'ili du'a'i.
No.
Fi'ili ne na addu'a, addu'a kai ba umarnin Allah ba. Amma zahiri salli da Allah ba fi'ili amri ba ne? Ba ma fi'ili du'a'i ne. Sai ka ce da Allah, Allah na buga na buga ba zan iya salatin nan ba. Yanzu dai abin da za a yi Allah salli ala sayyidina Muhammad. Ka yi salati ga shugaban mu annabi ce to ka san ma ina yin kenan. To tunda ka ce ma in yin, to kai ma na yi ma goma. Kai ma din da kace in yin kana da goma. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya salati ɗaya ga manzon Allah, Allah zai masa 10. Wanda ya 10 Allah zai masa 100. Wanda ya 100 Allah zai masa 1000. Wanda ya wa annabi salati 1000 za su yi aljanna tare da manzon Allah a lokaci guda. Salatin annabi 1000. Babu wata ibada wadda Allah yake yi kam baya sallah, baya azumi, baya zakka, kakkai maganar sadar da zumunta, ba shi da zumunta tunda bai haifa ba haife shi ba. An gane yayi. To amma a ibadar da aka ce ka shigo ka dan samu rabon ka kai mutum, shine salatin annabi, shine salatin manzo Allah. Saboda haka a duk wajen yin manzo Allah salati, salatin annabi yana tafiyar da talauci, salatin annabi yana tafiyar da damuwa, salatin annabi yana ƙara ɗaukaka, salatin annabi yana ƙara ƙwaƙwalwa, salatin annabi yana ƙaro albarka. Zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nurul lakum yawmal qiyamah. Yamma lokaci yana kallon mu, za mu tsaya nan gwargwadon abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, a jihar Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya. Farmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.